Zuciya, littafi na shida, aka ce kowa da irin tasa. Dukan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ina ƙara godiya a gare shi da ya bani iko da dama har na zo na kawo muku ci gaban littafin Zuciya Kowa da Irin Tasa, littafi na shida. Ina fata Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu kai ga abin da muke nema, Allah ya amshi ibadunmu, sai dai kuma fatan Allah ya sa mu dace. Ina kuma miƙa saƙon gaisuwa ga ɗaukacin masoyana, haka zalika ina yi musu gaisuwa da fatan alkhairi a ko'ina suke, sai dai in ce Ubangiji Allah ya yi mana tsari daga duk wani abin ƙi. Amin summa amin. Littafin Zuciya Kowa da Irin Tasa, Zuciya Kowa da Irin Tasa, littafi na shida. Inda a littafi na biyar ɗin da na san ba ku manta da inda muka kwana ba, don haka nake cewa ba tare da ɓata lokaci ba kawai a yi min uzuri, za mu wuce kai tsaye kawai cikin labarin, saboda a gaskiya labarin Zuciya yana da matuƙar yawa, wadda in ba na yi da gaske ba zai iya wuce gejin labarai na kamar yadda na saba tsayawa. To kuma gashi ba na so ya wuce, amma kuma ga dukkan alamu shi so yake ya wuce hakan. Zan yi iya ƙoƙarin hakan na gani yadda ya kai mu, amma mu je zuwa daidan jin yadda za ta kaya kawai. Shi kansa a ƙame ta bar shi, ganin yadda ta fita da gudu ne bai ma san lokacin da ya saki wani murmushi ba. Da sauri ya girgiza kanshi ya ce, me yake damuna ne? Raina ne fa ya kamata ya ɓaci ganin abin da ya faru, to me yasa nake murmushi? Kan dining ya ƙarisa ya buɗe babbar kulan dankalin Turawa ne, sai da yadda aka sarrafa shi da niƙaƙƙen nama da su vegetable ne ya tabbatar da wani yanayi. Kamshi ne kawai ke tashi. Murmushi ya sannan ya buɗe ɗayan kular. Awara ce kawai a ido, sai dai lokacin da ya kai baki ne ya ji kamar kuskus. Ya yi murmushi sannan ya haɗa da ci, ya ci gaba da ci yana santi. A ransa ya ce, na san Nafisa ce ta yi, lallai mijinta ya kasa ƙarisa maganar sa ya sakamakon jin da ya maganar ta mai wani irin bambara kwai, lallai mijinta ya. Nafi da gudu ta faɗa ɗaki ta zauna, ta ga Little tana waya da alama da Habib ne. Ganin yadda take wani rage murya, Nafi ta faɗa gado ta ja bargo ta rufe kanta ruf. Tana ji Little na cewa, yaya, to ai kai ne jiya ka tafi babu sallama daga fitar mu. Nafi dai har yanzu bakinta a rufe yake, duk tana cikin tsoro a bargo. Me ta aikata ne? Idanunta ta rintse ta ce, me yasa ya kawo kanshi? Me ya sa na kawo ya kawo kanshi nan ne? To ita ma oho, dan ta yi hakan tare da kudundunewa. Ganin haka ne yasa Little ta yi sallama da Habib, ta matso ta ce, Fina, mene haka? Ta faɗa kanta tana ƙoƙarin yaya bargon. Na kam ƙara kudundune bargo ta yi ta daddanne Little ta ce, ke Fina, mene haka? Wani abin aka miki? Ko su Umma ne suka taɓa ki? Na kan ba magana sai ƙara kudundunuwa take yi. Haka yasa Little ta miƙe ta waje falo ta tsaya ta kira Ashraf. Shi ma a lokacin shiru yayi sai abincin da yake ci, yana mamakin mene ya hana shi kasa magana, kasa ƙarasa maganarsa ne wayar kawai Little ta shigo. Yana ɗagawa ta ce, yaya, ina ji fa kamar su Umma ne sun yi wa Fina wani abin. Ga ta nan ta dawo ta shigo ta shiga bargo ta kinninne ta naɗe kanta. Kar ki damu, bare na zo sai na ji menene. Ta ce, to amma ni momi na kira na, zan bar ɗakin ɗin a buɗe. Ya amsa da to. Sai da ya gama cin abinci sannan ya ɗauki kin motar sai ya fita ɓangaren su kai tsaye ya nufa yadda ta ce ƙofar kuwa na nan a buɗe, haka yasa ya shiga tare da sallama. Na fina jin sallamarsa ta ƙara gudundunuwa. Ashraf ya ƙarisa ya tsaya gefen gadon ya ce, malama tashi, ko kin fasa tafiyar ne? Ta ƙara shigewa. Ya ɗaga kafaɗa ya ce, shikenan, bari ni ma in faɗa ma Little me kai ki, in faɗa wa me kai ki, ina jin hakan zai sa ki tashi ai. Gaban Nafi ne ya yanke ya faɗi, bata aune bata ji ya ce, Little, kin san me yarinyar nan ta min? Ai bata san lokacin da ta miƙe da sauri ta rufe masa baki da hannunta duka biyu ba tare da faman girgiza mai ka alamar kar ya faɗa, don Allah ya yi shiru. Kallonta ya dinga yi, duk iya ƙarfinta ta sake a kan shi. Ta sake ƙarfinta gaba ɗaya a kansa, wuyansa har kasa motsi. Hakan ya sa hannu ya fara ƙoƙarin zare nata hannu, ita kuma tana ƙoƙarin ƙara rufe mishi baki ne, tana rufe bakinsa tana kankamewa. Juyowa ta yi da niyyar yi ma Little magana sai ta ga ba kowa. Mamaki ne ya kama ta, ta juyo ta kalle shi. Hannu ya sa ya zare nata hannun da ƙarfi ya ce, to kunyan me kike ji? Na fi fuskanta a duke da mamaki take kallon sa. Ya kalle ta shi ma ce, what?
Murmushi sai sannan ta ce, "Dama ka iya tsokana. This is the first time I." Katse ta da ya tare da haɗa fuskan shi da nata ya ce, "Yaushe kika dawo kike tunanin komawa?" Murmushi ta sannan ta ce, "Ya SS3 fa za mu shiga, so nake kafin lokacin waye a ƙara mini lesson sosai, shi yasa kawai." Ashirar bai san lokacin da ya ce, "Kina ƙoƙari sosai, baki firamare ba fa, amma gashi kin yi iya speaking sosai, amma a class result ɗinki ba mai muni ba ne, kuma a zahirin gaskiya na ji daɗin abin, shi yasa lokacin ma haka ne," a ransa yake faɗa. Ya ɗauka ma maganin a ran shi yake, sai gani ya na fita ya ƙasa da kai cikin farin ciki ta ce, "Yaya, a koda yaushe tsoro nake yi kar exam ta fito na ga ban yi abin arziki ba. Ba na so a ce ka yi tunanin rashin amfanin kai ne makarantar da ka yi." Kallonta yana wani irin yanayi na 'yan daƙiƙu, duk da kanta na ƙasa, sai da ya ji daɗin kalamanta. "To yanzu kin daina so ki ga mahaifinki ne?" Dagowa ta yi ta kalle shi, idanunta sun ciko da hawaye, sai dai ba za su zuba ba. Ashraf ya sake haɗar ya ce, "Na ga alama har yanzu ke raguwa ce." Ya juya zai fita, hannu ta sa ta riƙe shi da sauri, ya tsaya cak, sai dai bai juyo ba. A hankali ta fara magana. "Ya ba wai dan kayi zancen baffana ba ne ya saka gana ya haka, kuma a halin yanzu ni ba zan ce zan je ba har sai na gama karatuna. Ina jin daɗi ne ta yadda baka manta da komai nawa ba." Juyowa da niyyar zai mata magana, idanunsu suka haɗu. Wani irin yanayi da ya ji ya ga wayan saurayin nan da ya bata, gabansa ya faɗi, ran shi ya ɓaci. Ya sake zura ma wayar ido ba tare da ya ɗauke idanunsa a kai ba, ya ce, "Ki shirya ki same ni a mota." Yana kaiwa nan ya juya da sauri, ita ma ta juya ganin inda ya kalla. Waya ta gani, da sauri ta dafa kai cikin takaici ta ɗauki wayar. Har tana ƙoƙarin jefa ta a cikin durowa sai ta ce, "Wai ma mene me yasa ya ji haushi don ya ga wayar?" Feri ce ta faɗo mata a rai, da sauri ta kunna wayar ta danna nambanta, sai da ta kusa katsewa cikin wani irin muryar iyayi ta ce, "Hello." Na fita dariya ta ce, "To uwar jan aji da ra'ayin maza, me wannan? Ni ce fa." Muryar ta a sarki sannan ta ce, "Fina, amma kin kwafsa." Ta yi murmushi sannan ta ce, "Feri, tambaya zan miki." Ta ce, "Akan me?" "Akan yayanki." Na fi ta ɗan gyaɗa kai alamar tana tamkar tana ganin ta, sannan ta ce, "Yanzu ya ga wayar da wani ya bani, sai na ga ya ɓata rai yana wani irin yanayi. To me hakan ke nufi?" Feri ta yi dariya ta ce, Cikin ɗayan biyu, ko ya fara kishin ki ko kuma dai wani abu na daban makamancin haka." Na fi cikin masifa ta ce, Na fassara kamar yaya?" "Ki fassara, ki fassara mana." Feri ta yi dariya sannan ta ce, "Saboda kina so yayi kishin ki mana, yayi kishin ki mana, shi yasa kika yi tunani haka." A zuciya na fita katse wayar ɗin tana jan dogon tsaki ta ce, "Na fassara a gabana bayan na ga ya haɗa rai ba kaɗan ba." Wayar ce ta ji ta yi ƙara, tana duba ta ga an sa mai number, Al'amin ne. Tsaki kawai ta yi ba tare da ta ɗauka ba, ta miƙe ta hau shiryawa. Ashraf yana fita ya ɓangaren Umma. A zaune ya same su suna breakfast, ya ƙarasa bayan an mai izinin shigowa. A nesa dai kawai ta ci kwaikwayar abincin take ganin Ashraf ya sa ta ƙura masa ido, ji ta yi kamar ta je ta rungume shi. Kallon ma abin haushi ko kallon inda take bai yi ba, kawai ya wuce ya ƙarisa ciki ya kalli Asim wadda ya haɗa rai ya zuna yana zuba mai harara. Kowa a falon ya ɗauko abin da ke cikin ran shi, duka sun yi tunanin ya zo bikon matan shi ne. Bayan ya gaida Umma ta amsa ta dora da cewa, "Ashraf, yanzu me amfanin faɗan da kuka yi bayan kowa ya san yadda kuke son junanku yanzu?" Ya katse ta da cewar, "Da Allah saurara. Anisa, ina kika sa min takardu na ranar?" Kowa sai da ya mamakin wannan kalaman nasa, sannan kuma kowa ransa ya mugun ɓaci. Ashraf ya ci gaba da cewa, "Na kira wayar ki tana kashe, ki faɗa mini inda suke. Da Allah magana nake miki, ki yi da sauri, ina da abin yi." Ya karisa maganarsa tare da miƙewa tsaye. A nesa cikin kuluwa da takaici ta ce, "Suna direwan ɗakin ka." Bai ce komai bai juya ya fita. Asim ya daki kirjinsa da ƙarfi cikin takaici ya ce, "Umma, yaron nan yana so ya sa mini hawan jini in har ban kawar da shi daga gabana ba." Ashraf kuwa yana fita kuwa zai wuce sai ya tunani ya gaida Momi, haka yasa shiga. Tana zaune ita ma kusa da kawu, ta zuba mai abinci yana ci. Tana zaune kusa da shi, ransa ya yi ƙololuwar ɓaci. A duniya ba abin da ya tsana irin ya shigo ga mahaifiyar shi da ƙanin babansa zaune suna soyayya, duk sai ya ji komai ya masa zafi. Juyawa ba tare da ya musu magana ba yayi waje. Little da take gyaran falon Momi ta kalle shi ta ce, "Har ka fito?" Kallon ta yayi daga idanunsa da suka yi jajaye, haka ya tabbatar mata Ransa ya ɓaci, mamaki kawai ta ga yanzu nan lafiya ƙalau ce, kar ki ce mata na zo. Ya juya ya fita, kallo ta bi shi da shi, sannan ita ma ta leƙa wajen dining. Yadda ta gansu ne cikin fara'a, ga sunan dab da juna, ya sa ta fahimci abin da ya sa yayanta ya yi haka. Ashraf kuwa yana fita bakin mota, tun daga nesa ya hango ta, zuciyar shi ta yi haske, duk da dai bai fito akan fuskan shi ya nuna ba, amma ya rasa dalilin da yake ji kaso 60 na bakin cikin shi yana yayewa idan ya ganta cikin atamfa riga da siket. Ta zo ta zauna a jikinta ɗas, kalar atamfar kuwa ya kasance orange, hakan ya sa ya fito. Mayafinta ma haka, ta yi kyau sosai. Ya ƙarasa ya buɗe mata mota ya shiga, ita ma ta shiga. A nesa har bayan fitar Ashraf ta ɗan ƙara tsayawa kaɗan, ganin za ta cuci kanta ne, haka yasa ta fito da gudu, ko ɗan kwali babu a kanta, ta da yin kwanar inda ya ajiye motoci. Ta hango su sun shiga mota tare. Wani irin kishi ne ya lulluɓe ta, ta sa kukan takaici da tsana wadda take musu dukansu, take musu duka biyu. A haka ta koma ta sanar da Umma inda ta same su da abin da suke zai kai ta. Yau ko haka take jin wani irin yanayi. Ta ɗauki alwashin amshe zuciyar mijinta da dukiyarsa, sannan ta kora wancan kucakar ƙauyensu ba kaɗan ba, za ta bi ra'ayin su Momi. Suna shiga mota ya kalle ta zai magana, ringing ɗin wayar ya katse su. Jin ba irin ringing ɗinsa ba ne yasa ya kalle ta, ita ma cikin nata salon, dan iya sanin ta dai ta ɗauko, dan ya san ta ɗauko wayar ne, hakan yasa ta bar wayan a kunne. Abinda zuciyar take so ta tabbatar. Kallon sa ta cikin shakka, sannan ta kalle wayar. Ta canza ma Al'amin suna daga My Number zuwa My Al'amin. Ganin sunan da ya fito baro-baro kan wayar ne yasa ransa ya ɓaci, dama bai gama warewa ba. Kawai a zuciya ya figi motan su kai waje. Nafi bata ɗauki wayar ba ta gama ringing nata, tana tsorace ne ganin yadda Ashraf yake wani irin yanayi. Sun yi nisa sannan babu wanda ya kula wani. Nafi ganin hakan yasa ta daure ta ce, "Baka tsaye da magana ba akan tafiya." Bata ƙarisa ba ta ji ya ce, "Gobe ki shirya, ko direban Momi ne zai kai ki." She is really feel disappointed. Ganin yanda ya bata amsa ne abin ya bata damuwa, babu ko in kula. Wata zuciya ta ce, dan kawai ya sake bata miki fuska ne shi yasa ki ga yaka, sai kawai ta bar wannan yanayi. Wata zuciyar ta ce, ki bar ma wannan mafarkin. Kanta ta juya ta kura ma titi ido cikin ganin Ado Bayero Mall ɗin nan. A nan ya fakin sannan ya fito a hankali, ita ma ta fito tare da kallon ganin wurin, ga hadari da ya fara haɗuwa a gari. Ta juyo ta kalle shi, ta yi gaba, yayi gaba. Tsayawa ta yi, ranta ya in yayi dubu ya ɓaci. Ta bi shi da kallo ba tare da ta je inda yake ba. Sai da ya nisa sannan ya juyo. Mamaki ne ya kama shi ganin bata taho ba, tana tsaye jikin mota. Idanu da ta kafe shi da shi ne kawai, shi ma sai tsayawa yana kallon ta, me take a can? Na fita juya tare da kafa kanta a saman mota, ji take yi kamar ta yi kuka ko za ta ji daɗi da wannan diski har ina. Sun zo tare amma babu magana, sai ya yi gaba ya barta. So yake ya nuna wa kowa ba shi da haɗi da ita kenan komai. Ji ta yi an ce, "Idan ba za ki shiga ba, ki shiga mota ki jira ni, sai na mai da ke gida ko kuma ki samu a daidaita. Kina tunanin ba ni da abin yi ne na kawo ki nan?" Ta jiyo ta kalle shi yana tsaye ya haɗa rai sosai. Ɗazu ne ta tuno son da ya sakar mata fuska, wannan wani irin mutum ne a rayuwa. Ran Ashraf ya ƙara ɓaci ganin wayar hannunta. Ta daure ta ce, "Yaya, ka san ban taɓa zuwa nan ba, amma ka zo ka ajiye ni, ka yi gaba ka bar ni, to ya kake so na yi?" Ran shi ya sake ɓaci ya ce, "Baki da kafa ne da ba za ki biyo ni ba, ko ke jaririya ce da zan ɗauke ki?" Na fi cikin ɓacin rai ta ce, "Duk da ni ba na ɗaya daga cikin abin da ka lissafa, amma ai ni ma ka san ina buƙatan kulawa. Ta ya za mu taho tare a ce kana can gaba ni kuma ina baya?" Ya kalle ta zai magana, ya ji ta ce, "So yanzu so kake ka nuna ma kowa baka da alaƙa da ni? So kake ka nuna ma kowa ban isa ba? So kake ka nuna musu ni ba wata bace? Na sani kafi ƙarfin aji na, balle kuma ka jera tafiya da ni. Sai dai na rasa me yasa nake jin zafin abin da kake mini lokacin da ka min. Na san da hakan, har ka san zuciyata, har ƙasan zuciyata, wallahi ina jin ciwo da zafin haka." Ta faɗi haka tare da juyawa tana neman mai da kwallar da ya daro a idanunta. Jikinsa ne mugun sanyi, ba matsalar shi ba kenan, baya son ya ga ya sa mace kuka. Kallon ta ya sannan ya ce, "To zaki iya tahowa yanzu?" Kallonsa ta yi ta fara takawa a hankali, yana gaba tana biye da shi a baya, har suka isa cikin Shoprite. Nan ya nuna mata babban abin da ya kamata, inda suka fara zagayawa. Ita ma haka take nunawa, tana zaɓen abin da take buƙata. In ta ɗauki abu ɗaya sai ya ce ɗaya, in ta ɗauki ɗaya ya ƙara mata ɗaya su zama biyu.
In kuma ta ɗauki biyu to zai cika su zama uku. Har sai da suka tara kaya sosai. Tsoro take yi akan nawa za a ce musu wannan kaya in aka zo gun biyan kuɗi. Bai bari ta ji ana faɗan nawa ba ne kawai sai saurin miƙa ATM card ɗinsa. Nan aka sa, nan aka cire, aka yi masa wani abu, ya ba da kayan suka kai mota. Sun fito kenan suka yi gari ya turnike sosai. Nan suka yi sauri suka shiga mota, ko fita daga wurin ba su yi ba yayyafi ya fara sauka kankace mai ruwa ya tsuge. Ruwa aka yi da ƙarfin gaske wadda ko gaban mutum baka gani. Ashira bai gangara gefen titi ya fakin na mota, suka yi shiru sai kallon yadda ruwa ke sauka suke. Nafi ba ta yi aune ba kawai ta ji muryar Ashraf cikin sanyi ya ce, Kar ki sake ce mini na fi ƙarfin ki, wai ko na ta ko in tafi da ke saboda ba zan iya jira da ke ba ko makamancin haka. Kallonsa ta yi cikin wani irin yanayi na damuwa mai wuyan fassarawa. Ya juyo shi ma ya kalle ta, ganin yadda take kallon sa yasa ya ji wani irin yanayi na ratsa jikin shi. Kansa ya ɗauke da sauri ya haɗa rai sosai. Na fita matso sannan ta matso kusa da shi sannan ta ce, yaya ni? Wayar ta ce ta katse ta. Ya juyo ya kalle ta tare da kallon wayar nan ban ɗazu ce. Ta kalle shi cikin tsoro kada fa ya ɗaga mata. Ya ɗaga mata sannan ya mata alama a kan ta amsa wayar mana. Jiki a sanye na fita ɗaga tare da sallama. Al'amin ya ajiyar zuciya ce, dan Allah yana da kyau ki ɗau wayata. Nafi idanunta na kan Ashraf ta ce, ɗazun ɗin wani abu nake yi. Ashraf ko wayar da ke hannunsa yake dannawa a hankali, amma dai hankalin shi na kan abin da take yi. Al'amin ya murmushi ya ce, Fina, ki daina ja mini rai, zuciyata za ta iya kamuwa da ciwo in har baki tausaya min ba. Me yasa kike min haka? Ki amince da ni. Har yanzu idan tana kan Ashraf, sai dai jin kalaman Al'amin ne suka sa ta ɗan sassauta murya kamar mai raɗa ta ce, ya kake so na yi ne wai? Ya ce, ki amince da ni na zama saurayinki ni kaɗai. Ta ce, ban gane ka zama saurayina kai kaɗai ba. Ashraf ya juyo buga mata wani mugun kallo wadda bata san lokacin da ta sauke wayar daga kunnenta ba. Ya karɓi hannu kawai ya miƙa mata, ya karɓi wayar ɗin ya kashe ta tare da ɗagawa gaba ɗaya. Mamaki ya kama ta ranta ta ce, to kishi ne? Zita ya ce, ko mata me yasa kuke wani lokaci ba ku da tunani ne? Na fi zaro ido ta yi cike da mamaki ta ce, na me fa? Ya kalli wayar ya ce, yanzu a ganin ki wajen saurayin ki ya baki waya burgewa ne? To ba burgewa ba ne, darajar ki kike ragewa a gunshi, hakan na nuna cewa abin hannun shi kike so kenan. Na fi da takaici ta ce, ai ba ne na ce ya bani ba, sannan kuma magana mai ƙarfi da kake, ai in na gama karatu zai biyo baya. Dariya kawai ya ji ta bashi sannan ya ce, kin manta me na ce miki kenan ko ran da kika zo garin nan? Kallon mamaki ta yi ya ce, ce miki fa na yi sai na yarda da yaron sannan zan ba da takardanki, sai na yarda da wanda kike so zan ba da takardan sannan na miki aure da shi ko? Kallonsa ta sai da zuciyarta ta ji babu wani yanayi har yanzu, wato yana tunanin ba ta takarda kenan. Allah sarki. Ranta yayi mugun ɓaci ganin Ashraf bai yi tunanin komai ba, hakan yasa kawai ya tage ta buɗe motar ta fita. Ga ruwan da ake da sauri shi ma ya buɗe motar ya fita. Tafiya take tsabar yanayin damuwa, ga ruwa bata ma san inda take sa kafanta ba. Ya hanzari da ya riko ta, kallonsa ta yi ta fisge hannunta da ƙarfi ta nemi ci gaba da tafiya. Hannu bibbiyu ya sa ya riƙe kafaɗanta, juyo da ita setinsa ya ce, Nafisa. Ya faɗi haka tare da jijjiga mata kafaɗa. Ta shiga neman ƙwace jikinta ganin yadda ruwa ke dukan su, gashi alama taurin kai take nema ta yi masa, yasa ya ɗaga ta take shiga mota da ita. Hakan kawai sai wutsul wutsul take buɗe mota da ƙarfi ya saka ta ya zagaya da sauri tare da sa ma motar lock. Nafi ta juyar da kanta gefe, hannunta ya kamo ce, wai me yake damun ki ne don girman Allah, kanki ɗaya kuwa? Ta kalle shi idanunta sun ciko da ƙwalla ba kaɗan ba suna zuba. Wani irin murya mai sanyi ta kalle shi ta ce tare da cewa, ni ce fa ka aure ni, ni na ce ka aure ni ne don girman Allah da kake mini haka? Kallon mamaki ya mata, ta share hawayenta duk da dai ta san ba a banza ba ne, saboda hawayen sai ma ƙara zubowa suke. Ta kalle shi sannan ta ci gaba da cewa, ni ba mutum ba ce? Tun girman Allah ka bani amsa, dutse ce ni ko kuwa mutum? Kallonta kawai yake sam ya kasa magana, hawayen da take ne da kalamanta ne suke mugun ratsa shi. Ta ƙara share hawayen nan sannan ta ci gaba da cewa, ka taɓa ganin inda ya mace ranar da aka ɗaura mata aure miji yake mata zancen saki? Ka taɓa tunanin yadda za ta ji a rayuwanta? Ka taɓa tunanin ya za ta kasance? Ka shiga zuciyata ka san me nake ji? Ka taɓa tunanin yadda wannan matan za ta ji duk yarintarta ko kuma duk ƙanƙantanta a lokacin? Ka yi tunanin me za ta ji? Ashraf jikinsa ya mutu sosai. Na fita sake goge kullunsa ta ce, ka bani takarda ta yanzu shikenan, na ji abin da ya kamata kawai kenan, na san me zan yi. A gun iyaye da mutanen garinmu ne kaɗai kake mijina, waye san da abin da yake tsakanina ne da kai?
A nan garin babu shi in ka cire iyayena da yan ƙauyenmu. Ni kaina mantawa nake tare da aurenka da ke kaina. Yanzu ka taɓa tunanin halin da zan faɗa idan na fara kula wani? Ka taɓa tunanin zunubin da zan ɗauka a lokacin da nake hakan? Ka taɓa tunanin kuskuren da na yi? Ka taɓa tunani zan aikata kuskure ko ba zan yi ba? Me yasa kake tunanin hakan? Ka manta da auren da ke kaina? Ya riƙe hannunta ya ce, "Nafisa, Nafisa." Ta ƙwace hannunta ta kalle shi cikin idanunta da ke zub da ƙwalla ta ce, "Na gode wa Allah, na gode sosai da kake taimaka na, na gode da kulawa da ni da kai da taimakon da ka mini. Ka kula da ni kuma ka sa ni a makaranta. Sai dai a halin yanzu ina gani lokaci yayi da nake buƙatar zuciyata ta huta da kokonton cewar ni matar aure ce ko kuma ni budurwa ce, ni bazaura ce ko kuma menene. Don girman Allah ka taimakin ka bani takarda da gobe in koma gun mahaifina a mahaifata." Idanu Ashraf ya rintse, ya buɗe idanu a hankali, ganin yadda take kuka ne bai ma san lokacin da ya jawo ta ya rungume ta ba. Ƙoƙarin kwacewa ta shiga yi, sai dai ina, ya riƙe ta. Ganin hakan ne yasa kawai ta riƙe shi, ita ma ta kwanta ta ci gaba da kuka jikin shi, duk da jikinsu a jike yake. Kuka take sosai wanda ke taɓa duk zuciya da lungu da saƙo da sassan jikinsa. Kanta ta kawar daga wuyansa lokacin da ta fara tsagaitawa da kukan. Jin jikinta ya fara ɗaukan zafi ne ya daure ya ɗago ta, ya riƙe hannunta, ya fara hura hannun nan nata da bakinsa yana murza su. Kallonsa take yi tana jin wani irin sabon ƙaunarsa da ke ratsa ta. Why? Me yasa? Me yasa? Me yasa take son sa haka? Me yasa ba za ta daina son shi ba? Me yasa take jin ƙaunar shi na da ratsa ta haka? Ya kalle ta ce, "Zazzaɓi ne ke neman kama ki. Me yasa ba za ki mini magana ba kika shiga ruwa? Me yasa ba za ki fahimtar da ni ba?" Ko kifta ido ba ta yi ta ce, "Ka taɓa tunanin yaya nake ji idan ka mini zancen saki? Ka san ya nake ji a raina bayan ban tabbatar da matsayin auren ba ma? Ya zan yi a rayuwata amma kana mini zancen saki?" Ya kalli yadda jikinta ya sharkaf, sannan ya kalli idanunta cikin faɗa ya ce mata, ya ce, "Amma ina miki zancen jikinki ne fa kike min zancen abin da ba shi ba." Idanu ta kafe shi da shi, ya kalle ta shi ma. Kallon juna suka shiga yi dukansu, kowa da abin da yake ji da kuma sakonnin da ke isa gare su wadda ke ratsa su. Na fita daure ta ɗauke idanunta ta juyar da kai ta kalli windo. Ashraf ya sa hannu ya riko ta ya jawo ta kusa da shi. Haka zalika idanun Nafi ne suke kiftawa. Ya kalle ta ya ce, "Ki kalle ni." A hankali ta ɗago ta kalle shi, ta mai da kanta ƙasa. Jikinta ya gama mutuwa. Ganin hakan ne yasa ya ɗora ta kan kafaɗarsa kanta ya ce, "To ki zauna a haka na 'yan mintuna kaɗan." "Saboda me?" Ta faɗi haka. A hankali ya gyaran murya ce, "Zai taimaka wa jikinki da ke neman kamuwa da zazzaɓi." Murmushi ta yi kawai bata ce komai ba. Ya sake gyara mata kwanciya, shi ma ya gyaran murya ce, "Ba cewa na yake hakan ba don da wani ba fa." Ta ce, "Me yasa?" "Na ga taimako ne." Ya harare ta ce, "Ai yanzu akwai aurenki, aure na a kanki." Ta taɓe baki ta ce, "Auren da ni kaina ban tabbatar ba, me kike so domin in tabbatar miki?" Idanu ta rufe tamkar mai bacci domin ba da amsa. Ya kalle ta sannan ya murmushi. Ganin ruwan da ya lafa ne yasa ya gyara mata kwanciya zuwa kujerarta, sannan ya san ba bacci take ba, ya ɗan ɗora mata wurin ya gyara ta, ya ja a hankali. Nafi kam murmushi kawai ta yi. Lallai wannan rana tana cikin tarihin rayuwarta. Ba wai cewa yana son ta ba, amma dai ta rasa dalilin farin cikin da take cikin ɗin. Suna isa gida ya fakin ya sa hannu a wuyanta ya ji ɗumi kaɗan, sannan ya kalle ta ya ce, "Mai baccin ƙarya, sai ki tashi ki shiga ciki don ki zuba ruwan zafi a jikinki, ki sa kaya masu nauyi, in ba haka ba zazzaɓi zai kama ki." Kai ta ɗaga ba tare da ta juyo ba, sannan ta yi sumuyi sumuyi ta yi fita ta yi waje bi ta da murmushi. Ya sa aka kai mata kayanta, sannan ya wuce ɓangarensa ya yi wanka shi ma da ruwan zafi, sannan ya je ya kwanta a gado ba tare da ya wani abu ba. Ya ɗora hannunsa kan goshinsa. Me ke damun shi? Me yake sa yake abu kamar ba shi ba ne? Me yasa yake yawan murmushi tare da abubuwan da bai saba yi ba in yana tare da yarinyar nan? Wata zuciyar ta ce, "Ba dai kamuwa ka fara yi da santa ba?" Kai ya girgiza da sauri tare da cewar, "No way, no way, how can I?" Shiru yayi yana tuno lokacin da ta kwanta jikin shi take kuka. Murmushi yayi tare da limshe idanun shi. Nafi kan bata ba haka ta saba yi ba. Ta yi ƙoƙarin komai cikin farin ciki, har Little take tambayar ta, "Yau me ya same ki ne haka?" Nafi kawai sai dai ta yi dariya. Washe gari Little da safe Ashraf ya shirya ya tafi gun aiki saboda suna da meeting yau, rana ce babba a gunsa domin project ɗinsa ya kai wata 6 yana planning, yau ne zai present ɗinsa a gaban director na kamfanin. Ƙarfe 10 yana presentation, don haka yana isa ƙarfe 9 da kansa ya shiga ya gyara gun har sai da kai ƙarfe 10. Har ma mace mamaki ne ya kai shi ganin har da 10:30 kowa babu kowa a gun, shi kaɗai ne. Ya fito ya fara zazzagawa. Wani memba na tim ɗinsa ya kira ya ce ya duba mai ko an canza lokaci ne. Yana nan a sai ga motar Mansur ya taho. Ya ƙariso inda Ashraf yake har an fara. Ashraf ya ƙasa da kai cikin rashin jin daɗi ya ce, "Babu wanda ya zo, shi yasa nake tunanin ko an canza lokacin ne." Kawu kawai ya ɗan nuna rashin jin daɗinsa a fili, sannan ya ɗaga waya ya kira sakatarensa ya ce masa, "Me haka ne?" Ya ji ta a kashe tare da kallon Ashraf ya ce, "Ashraf, an ce project ɗin nan ƙarfe 10 ne." Cikin tsananin mamaki Ashraf ya ce, "Ban gane ba." "To gashi an ce wai an ɗaga." Kawu ya ce, "Haka aka sanar da director, ciki kuwa har da membobin team ɗinka. Sannan project ɗin nan har an yi launching ɗinsa kuma a kamfanin da muke magana da su." Yana kaiwa nan ya ɗan bubbuga kafaɗar Ashraf, sannan ya juya ya tafi. Da kallo ya bi shi, ya yi wani murmushin takaici a ransa ya ce, "Ko kuma kun ɗauka kun ba su ba? Kana tsoron hakan zai sa mutane su san wani abu akan abin da ke tafiya ne, shi yasa." Ya rintsa idanunsa saboda takaici da ya kama shi, ya ƙofa tare da zubar da takardu ya yi waje. Motansa ya shiga, yana kaiwa ya tashi cikin ƙololuwan ɓacin rai, ya ɗaga kai kawai da steering mota hannunsa tare da kwantarwa. Kawai ya ji wani irin yanayi yana hutun takaici. Little ce ta kira shi da take da wayan ta kusa tsinkewa, ya ɗaga, sai jin muryar Nafiye ta ce, "Ya ina kwana?" Alhamdulillah, a nan na kawo ƙarshen babi na ɗaya cikin littafi na shida, Zuciya Kowa da Irin Tasa. Babi na biyu. Nafi ne ya ji ta yi magana, ta ce, "Ya ina kwana?" Ya amsa da lafiya lau a hankali. Ta ce, "To ya direban ya zo, za mu tafi, gashi kuma baka nan, kuma ina so mu yi sallama." Ya ce, "Oh, da in za ki tafi sai kin yi sallama da ni ne?" Mamaki ne ya kama ta, ta ce, "Amma yaya gani ne?" Kawai katse wayar sai ya kashe wayan gaba ɗaya, ya rintsa idanun sai da ƙarfi, zuciyar shi na ta farfasa. Nafi mamaki ne ya kama ta ba kaɗan ba. Cikin takaici ta shirya ta taso inda suka yi waya. In ta ce ta bari ba yau ba, sai dai yadda ya amsa, sai lokacin da ya amsa mata. Kawai ta ji ba ta son zaman gidan ɗin sam a wannan lokaci. Ta kalli Little, ta miƙa mata wayar Al'amin, ta ce, "Don Allah ki bashi wayarsa, ki ce masa na koma school, inda rabon mu sake haɗuwa shikenan, in kuma babu to Allah ya haɗa fiskokin mu a aljanna." Little ta kalle ta fiska a haɗe ta ce, "Wai don girman Allah me yasa ba za ki haƙura da tafiyan nan ba ne?" Ta girgiza kai cikin takaici ta ce, "Kar ki damu Little, kwanaki nawa ne kawai." Little ta harare ta ta ce, "Wai wani irin saƙo ne wannan da kike son in faɗa ma Al'amin ɗin?" Ta ce, "Eh, ki bari zan je nema Momi sallama tukunna." Sun yi sallama da Momi ta shige mota, ranta babu daɗi ba kaɗan ba, haka suka tafi. Wannan kenan. Ashraf kuma gyara zaman kansa ya a cikin motan, ya kira lauya kuma abokin babansa. Bayan sun gaisa ya ce, "Uncle, taimako nake so ka mini." Ya ce, "Taimakon me kake nema, Ashraf? Kai nake tunani saboda kai kaɗai ne nake da lokacin da zan saurare ka." Ya yi murmushi sannan ya ce, "Na sani uncle, please so nake ka je SLC company ka ce ina tuhumar su da sace min project da suka yi, ka ba su takardar shaidan sammaci a kotu." Lauyan ya murmushi ya ce, "Da alama yanzu ka shirya fito na fito da su." Ya yi kufa sannan ya ce, "Uncle, a duk sanda suka mini abu, kalaman Abba ne da ya rubuta ko suka faɗo mini a rai sai na ji a jikina. To yanzu shi ma Abban ba zai so na bar su su ƙara ɓata ba, su ƙara ɓata komai ba." Lauya ya dariya ya ce, "Haka ne, dama ya an ce ido da ido, haƙori da haƙori." Sun yi sallama ya buɗe mota ya fito. Asim ya gani ya nufo shi yana wata tafiyar ƙasaita. Ashraf ya tsaki ya ce, "Lallai kam babban wawa kenan ana." Asim ya zo har wurin sannan ya shiga takun takama. Ashraf kallon sa ya ce, "Kai kuma me yake damun ka?" Asim ya yi dariya sannan ya ce, "Shi yasa ma nake gaya maka ka kiyaye ni, ni ba sa'an yinka ba ne." Kallon Ashraf ya sannan ya ce, "Kana tunanin ka aikata hakan ɗin, kai ka aikata hakan kenan?" Asim ya jinjina kai sannan ya ce, "Sosai ma, tunda ni na sace project ɗin." Kai kawai Ashraf ya jinjina sannan ya ce alamar tausayawa. Ya matso ya ɗan bugi kafaɗar Asim sannan ya ce, "Lallai ka cika babban wawa, ka yi tunani da kyau, amma ni na san kai baka isa ba, kanka ba shi da wannan basirar, kai kaɗai basiranka bai isa ba, kuma kai kaɗai baka isa kai tunanin hakan ba, basiranka bai isa ya sa ka turo a kashe ni ba." Yana kaiwa nan ya juya ya yi gaba.
Asim ya bi shi da kallo cikin kulwa ya ce, "Me ya san Abba ne ya sa ni ko me?" Ya jinjiga kai alamar haka, sannan ya ce ba yadda zai ya zargi mijin mahaifiyarsa. Ashraf kan ofis ya wuce ya ci gaba da aikinsa. Wadda ya saci takardun nan cikin members ɗinsa ne biyu yake, sannan wanda ya abin duka haka ne. Bai kula shi ba, bai ma nuna wani abu ba, sai kawai dakewa da ya me zai yake masa yawo a zuciya. Wato kawu fa abin tsoro ne da gaske. Ya tura ɗansa don ya yi abu, in asiri ya tonu fa. Lallai mutumin nan akan abin da yake so zai iya amfani da kowa. Tsaki ya ja na takaici, ya ce in ya tuno uwarsa ma amfani yake da ita. Sai yamma ya tashi nan, lauya ya sanar da shi ya kai kamfanin ƙara, ya sanar musu. Su dai sun ce a jira director ya shigo gobe domin shi ne komai na project ɗin. Gida Ashraf ya wuce, yana shiga ya fakin, sannan ya kira Little a waya. Bayan ta ɗaga ne ya ce, "Turo mini ƙawarkin nan." Little ta ce, "Wa kenan?" Ashraf ya haɗa fuska ya ce, "Wace ƙawa ce a gare ki bayan Nafisa?" Da mamaki ta ce, "Na ga kun yi sallama ɗazu ta tafi." Da sauri ta ji ya ce, "Ban gane ba, ina ta tafi?" Little ta ce, "School mana, ba ta kira ka ba?" Katse wayar ya, sannan ya hurgi da ita gefen kujera. A lokacin ne ya tuno da abin da suka yi, huce, sannan ya ce, "Babu wata. Waye ya bata permission?" Kansa ya shafa sannan ya fita. Ransa duk ya yi mugun ɓaci. Ɓangaren sa ya nufa, ya buɗe ƙofa ya shiga. Ƙamshin turaren da ya ji ne ya sa shi ya ɗago ganin mai ke faruwa. A nesa ya gani sanye da wasu kaya yan iskar, riga iya cibiya, sai wani mini siket jikinta. Ta yi wani irin yanayi, amma dai ta yi kyau, sannan kwalliya ce da ta yi na jan hankali, wai hankalin namiji in dai yana da lafiya. Duk da shigar da ta yi, Ashraf matuƙar ba shi haushi ta yi, rabon shi da ita tun yaushe. Duk da haka amma sai kawai ya je ba zai iya kusantar ta ba. Idanunsa sun kankance, ce, "Me kike min a gida ke kuma?" Cikin jan takun jan hankali ta taho gurin shi, tana tuno mai, ta tuno da shawarar da Umma take bata, "Ki mai da shi naki zuciya ɗaya da gangar jiki. Bayan mun gama amfani da shi, mun gama yi mai komai ne, a lokacin ne za mu nuna mai yayi kuskuren fifita kucakar yarinyar nan a kanki." Ta ƙariso tare da zura hannayenta a wuyan shi, ta kwanto jikinsa, sannan ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Hubby, do you know how much I miss you?" Ashraf ya ɗago ta ce, "Me kike a nan? Tambayar ki ne." Bakinta ne ta sa kan nashi. Nan fa ka ji tsit malam. Duk yadda ya so ya daure a kagar daurewa ya ture a nesa. Haka kuwa in zuciyarsa ba ta so, to ai gangar jiki na so. Nan ya sungume ta suka yi ɗaki, ne kuma ɗan Hamza daga nan na ja musu ƙofa na yi gaba. Bayan da suka gama ne sun yi wanka, sannan ya haɗa fuska ta mawo ta matso kusa da shi tare da ɗaura kanta kan ƙirjin shi ta ce, "Hubby, ba za ka yafe min ba kenan?" Kallon ta ya ce, "Anisa, ni na rasa ma me yake damun ki ne kwata kwata a rayuwa." Ta cusa kanta a ƙirjin shi tare da sakala hannunta a bayansa ta ce, "Tuba nake my dear, kaji ba zan sake ba." Shiru ya haka yasa ta ci gaba da, "Ban san yadda nake ji ba in har na zauna a gun Umma. Ni na rasa me ke damuna." Ɗago ta yi zai magana, na fita faɗo mai a rai. Ji yayi da ya tuno lokacin da ya rungume ta, wani irin yanayi da ya ji baya ji a tare da Anisa. Miƙewa yayi ya wuce toilet kawai. Bayan shi ta bi da kallo, ta tuno da sanda ta gansu sun shiga mota da Nafi. Toilet kawai ya shiga sakar makan shi ruwa, haka ya riƙe bargo, ya riƙe bango kai, ruwa na sauka a bayan shi. Idanu ya rintse, sai dai takaici. Nafi lokacin da ya hango ta shiga cikin ruwa, buɗe idanunsa ya tare da kallon madubin da yake toilet ɗin, da mamakin kansa yake kamar a ce ya zauna yana tunanin wata yarinya, shi ɗin nan da kanshi. Nafi kam tun bayan isar ta makaranta ta rage ko da yawan magana ne, domin ba wani hira da zaka ga tana yi, karatu kawai ta sa a gaba. Kwanakin nan har sai da ta ɗan rame saboda ko abincin kirki ba ta ci. Tunanin Ashraf kuma da tana buɗe shafi guda ta yi, duk da ya biya ishe ta. Ko su feri in sun dawo haka suka ganta da damuwar da ke damunta ta ragu. Sukul da hankalinsu ya tashi jin gaskiyar al'amari a gun darekto, cewar abokinsa ne ya bashi wannan dalili da yasa suka rubuta takardar haƙuri suka aika kamfanin su Ashraf, wadda haka ya sa ma'aikatan kamfanin suka tausaya ma Ashraf, sannan suka yi da na sanin abin da suka aikata gare shi. Matsayinsa ne ya ɗaukaka don cewa suka yi an ba a bashi babban matsayi wadda ya dace da shi kawai, amma abin ya wuce haka. Kawu kam duk yadda ya so, duk yanda ka so ka san bakin cikin da ke ransa, ba za ka sani ba. A fili yana farin ciki, don murna aka dinga yi ana taya shi ganin yana wani irin yanayi.
Da Ashraf kallonsa kawai yake yi, domin ya fahimci ya fi kowa bakin ciki da abin da ke faruwa. Sati 2 da komawar Nafi makaranta, 'yan sukul suka dawo, farin ciki a gunta babu magana. Nan suka haɗu da Feri da Jibiya, inda suka haɗu suke yin ta wani abu, amma tana ganin ta ta san da abin da ke damunta. Da daddare bayan Jibiya ta yi bacci ne Feri ta kalli Nafi ta ce, "Fina, mai ke damun ki ne?" Tsaki kawai ta yi ta ce, "Babu komai." Ta sa hannu ta dafa ta ta ce, "Nafi kenan, akan yayanki ne ko?" Hawayen da take haɗewa ne suka zubo, hankalinta ya tashi, ta ce, "Fina, menene?" Ta goge hawaye cikin tsananin muryan tausayi da raɗaɗin da take ji a zuci ta ce, "Feri, ina ji ina son ya Ashraf, ina ga shi ne zai zama ajali na, ban san ya zan yi ba." Ta kalle ta ta ce, "Fina, me kike faɗa ne haka?" Ta ƙara share hawaye ta ce, "Ko bacci nake da tunanin mutumin nan nake kwana nake tashi, haka nake kwana mafarkinsa. Rashin ganinsa na hana ni nutsuwa a rayuwa. Na rasa inda zan sa kaina." Ita kanta jikinta sai da ya sanya. Ta ce, "Fina." Yanda ta kira sunan Nafi ne yasa Nafi ta tattaro hankalinta ta kalle ta. Feri ta ci gaba da cewa, "Sai dai Fina, ina so ki koya wa kanki danne so, kada ki kuskura ki bari wanda kike ma wannan ya fahimce ki. Idan kika bari ya fahimce ki hakan ta faru, to da matsala. A maganar gaskiya shi ma yana son ki, to zai dinga wulaƙanta ki duk da yana son ki." Nafi ta kalle ta tace, "To ya zan yi, Feri?" Dariya ta ce, "To kar ki damu, zan koya miki yadda zaki yi ki mamaye zuciyar ko ma waye, ba ma yayan nan naki ba, kuma ki yi abin da kike so." Nafi ta yi murmushi tare da rungumar ta tace, "Na gode, na gode, na gode. Shi yasa nake jin daɗi da kika karɓe ni matsayin aminiya." Feri ta harare ta tace, "Ba wani nan, bayan na yi na yi akan ki zo mu je gidan mu kinki." Nafi ta yi murmushi ta ce, "Nafis, na fi son zama a school nan ne." Ta ce, "Shikenan, in kina son ki san komai na kama saurayi, sai kin yadda zaki je zaki bi ni wannan hutu. Amma fa ki sani Amina son gan Amina tana son ta ganki, kuma kin ga daga wannan hutu shikenan sai extension ɗin mu." Na fita ce, "Insha Allah zan yi tunani akan shi." Daga nan suka yi dariya gaba ɗayansu. To, takaitacce kenan a cikin littafin Zuciya Kowa da Irin Tasa Zuciya kenan. Littafi na shida, babi na biyu. To a halin yanzu bari mu waiwaya mu koma ƙauye, ko da ma kaɗan ne, mu ga me ke faruwa. A can riga kuwa yayun Datti ne suka matsa mai akan sufa dole sai ya sake aure. Daga nan ya auri wata bazauran Bafulatana, tana da 'ya'ya uku, sai dai ya ce shi ba zai riƙe mata 'ya'ya ba, ita kaɗai ya ɗauko. Yana mata kashedi akan dabbobinsa da kuma garke, ko garken ya hana ta zuwa saboda baya son mata san adadin dabbobin shi. In zai fita kwaɗo yake sakawa a ƙofar garken shanun shi, sannan kara yake ajiyewa, ce kar ta kuskura ta je inda suke. Ita ma sam ta nuna masa babu ruwanta da shirginsa, haka yasa yake jin daɗin zama da ita. Wannan takaitaccen halin da yake ciki kenan a ƙauye. Don haka nake cewa mu koma ɓangaren Nafi dai don ya fi daɗi, zaman ƙauyen nan sai a hankali. A gefe kuwa suna fi yanzu dai manya, an yi hutun first term da kuma da ƙyar ta yadda ta bi su fere gidansu inda ta yi hutu. Sun yi WAEC, sun yi NECO, duka bata je hutu gida ba, a nan take. Yau dai sun tashi suna ta shirye-shiryen graduation ceremony da za a yi musu. Zuwan Little biyu na Momi ɗaya, ita kuma ita da direba tana zuwa tana kawo mana komai na provision, Momi ma tana zuwa. Sun tashi a gida, ita kaɗai za ta zo kai don Momi tana da biki, haka yasa ta kira Habib ta faɗa mai. Da sauri ya amsa akan zai zo, idan ko shi ma yana son ganinta domin yana jin ya yi kewan Nafi sosai. Allah sarki. Bayan Habib ya zo ne ya ƙarisa gun abokinsa wato Ashraf, nan ya sanar da shi inda za su je. Ashraf ya yi yana ta tunani, yana jin wani irin yanayi na rashin ganin yarinyar nan, har cikin jikin shi ya yi kewanta, amma zuwansa ba zai kawo masa raini ba a gare ta. Habib ya dafa shi ya ce, "Mutumi na kenan, mun wuce." Da sauri ya ji Ashraf ya ce, "Kai, jira ni mu tafi kawai, bai kamata har ta gama school a ce ban kai mata ziyara ba." Yayi dariya ya ce, "Ashe ka san abin da ya dace, ka yi tunani mai kyau yau. Na tabbata da Little ce a nan da ka je wurin ta yafi a irga." Ashraf bai amsa ba, kawai ya shiga ɗaki. Bayan ya shirya ne ya fito, kallon ɗakin Anisa ya wadda ya tabbata bacci take lokacin ɗin, har kawai ya zare ki yayi waje. Sun tsaya a gun ajiye motoci, Ashraf ya ce, "Kar ku tafi da motar ku, dan ni tawa tafiyar ta daban ne, ba na jin zan yi awa ɗaya a can, ku tafi da motar ku."
Sun fito sun fara tafiya, Habib yana gaba, shi kuma yana biye da su a baya. A hankali yake tuƙi yana tunani me zai ce mata in sun haɗu. Wata ajiyar zuciya ta ce, wata zuciyar shi ta ce, "Sannu kawai ka ce mata sannu, congrats, height, 'yan mata, 'yan makaranta." Ya shafa kansa ya ce, "Kai, zai sake fasa mata kai ne kawai. Ita za ta gaida shi, ita za ta gaida ni, ni na san ne kuma sai na amsa." Ya yi murmushi ganin komai ya zo da sauƙi. Suna isa yana ganin su yana ta tunane-tunanensa. A makaranta kuwa lokacin har an fara program, suna fi an shirya cikin kayan 'yan mata, atamfa ne na riga da skirt, an sha ɗauri, za su yi drama, ita ce shugabarsu. A lokacin da su Ashraf da Habib suka iso, a daidai nan ne aka fara gabatar da draman ɗin. Nafikan bata kula da sun zo ba ma, sai kawai tana ta gudanar da abu, ta zage ne tana da gudanar da ɓangarenta na matsayin star a cikin draman. Kowa ya nutsu yana kallon Nafi, ta burge mutane ba kaɗan ba, ga turancinta da iya acting ɗinta, ta fi kowa. Ba wai hakan ba ne yasa, yarinyar yanayin tan kawai daban ne yasa ta daɗa fita. Su Little sai fara'a ake ta yi. Habib kallon Nafi kawai yake da tsananin mamakin yarinyar da bata yi firamare ba, wai yanzu ita ce take wannan uban turanci haka. Shi gogogon ya kafe ne kaf. Ba wai turancin ne ya fi tafiya da hankalin shi ba, a'a, yanda ta ƙara girma da kyau ne ya bashi mamaki. Ba wai ƙiba ba, a'a, cikar kamala da cikar zati na ya mace shine kawai wannan lokacin ta ƙara gogewa. Ya sha'afa cikin tunanin yarinyar, ji ya Little ta taɓa shi, ya kalle ta fuskan nan a ɗaure. Little ta ce, "Yaya, ka ga Fina? Dan Allah bata burge ka ba?" Ya harare ta sannan ya ce, "To ina abin burgewa? Ta fito kandar kandar babu komai yafi." Ya faɗi haka tare da juyar da kai gefe. Little ta ɗan turo baki sannan ta kalli inda Nafi take. An gama dirama, Nafi tun ana yi ta hango su, aiko ana gamawa da gudu ta taho ta riƙe Little, suka rungumi juna da farin ciki. Little ta kalle ta sake ta murmushi take tare da ƙara riƙe hannun Nafi ta ce, "Yar uwa, congrats." Nafi ta yi murmushi sannan ta kalli Habib ta ce, "Ya Habib." Murmushi cikin kulawa ce, "Princess, congrats, tun da nake ta kallon ki sai burge mu kike yi." Nafi ta mai da kallon ta kan Ashraf, wadda shi ma kallon ta yake tun da ta zo gun. Kallon sanne kawai ta ce, "Ya sannu." Ta faɗi haka tare da mai da kan hankalinta kan Little. Kallon mamaki ya bi ta da shi. "Is that all?" Abin da ya faɗa kenan a ransa cikin mamaki. "Ya sannu," ya ƙara maimaita maganar sannan ya kalle ta. Sun ma hankalinta baya kan shirinsa ya kai ƙololuwar faci. Nafi kan hannun Little ta kama ta ce, "Ya Habib, muna zuwa." Suna yin gaba. Ashraf ya bi ta da kallo. Suna isa gun su Fere ta sannan suka nufa suka ci gaba da hira. Ita kuma na fita je ta canza kaya zuwa kayan makaranta tare da sa graduation gown ɗinta. An gama taro an fito tare da su Habib. Jikin wata bishiya suka zauna, babbar bishiya ne irin ta manyan nan, suka shimfiɗa suka zauna manyan darduma. Ashraf da Habib suna zaune akan wani benci da ke gun. Ashraf ya ɗauki waya yana daddanawa jefi jefi yana kallon Nafi. Haushi duk ya kama shi ganin yadda sam ta ɗauke kai daga kansa, ko gaida shi ma bata yi ba, balle ma ya san za su yi yadda za su yi magana. Haɗa ransa ya yi ta mau, ya riƙe wayarsa kawai yana dannawa. Su Feri suka iso. Nafi ta kalle su ta ce, "Wannan yayana ne, wannan ya Habib." Ta faɗi haka tare da nuna Habib, ya murmushi. Su Feri suka gaishe shi. Ta kalli Ashraf ta ce, "Wannan ma yayana ne, sunan shi ya Ashraf." Ta faɗi haka tare da nuna Ashraf. Ya sake haɗa fuska, wato shi da Habib duk matsayinsu ɗaya take nufi ko me. "Yayana, ya Habib, ya Ashraf." Wani mugun kallo ya bita da shi. Na fita ɗauke kai tamkar ma bata kalle shi, bata san da shi ba, ta kalli Feri. Yana kallon su suka zauna suna hira. Allah sarki, Ashraf kam ya cika fam ne, ko hira da Habib yake yi ma baya biye masa. Suna nan a zaune suna hira sai ga wani saurayi ya ƙariso. Kana ganin sa kaga ka san yayan Feri ne da su suna kama sosai. Yana isowa ya kalli Nafi sannan ya sa hannu a setin inda zuciyarsa take ce, "Fina, zuciyata za." Ji ya kamar numfashinsa na neman yankewa. Feri da Nafi suka yi dariya. Nafi ta ce, "Ya Nabil, za ka fara ko?" Little ta kalle su ta ce, "Au, wasa yake." Nabil ya murmushi sannan ya kalli Little ya ce, "Yar uwarmu." Little ta zaro ido don mamaki. Ya ci gaba da cewa, "Ke yar uwar Fina ce? Kin ga kuwa yar uwata ce." Habibu ya dariya ce, "Lallai kan kayan nan kana da abin dariya." Nabil ya ci gaba da magana yana kallon Little ya ce, "Little, in baki idan Allah ki taimake ni mana, kin san kanwarkin nan tana so ta kawo min wani irin yanayi, so take ku zo jana'iza ta. Ni dan Hamza na ce tabɗi yau ake yinta." Nafi da Feri suka sa dariya. Ashraf ransa ya ƙara ɓaci a zuciya, ya miƙe ya je gun motarsa ya shiga.
Kansa ya kwantar akan kujera kawai, zuciyar shi duk ta gama kulewa, ta gama ɓaci. Mene haka? Mene dan Allah haka take wa maza dariya dama? Kallon gayan nan ya kawai yana ganin wani irin yanayi inda yake, sai kawai haushi ya ƙara kama shi. Cikin annushuwa suke hira. Motar sai tayar. Na fita kalli gun ɗin da sauri, zuciyarta duk ta yi sanyi. Anya ko wannan hanyar ita ce daidai? Feri ta ɗan mutsine ta a cinya, hakan ya sa ta daina kallon motar, sai dai zuciyarta ta mugun karya. Little ce ta kalli Habib ta ce, "Ya Habib, ina yaya zai je?" Habib ya girgiza kai sannan ya ce, "Ban sani ba nema." Ashraf ya fara tafiya sai ya ga ba zai iya jurewa ba, ya fito daga inda suke, sa hannu ya zo kawai ya dawo har inda suke figi na da take zaune suna barkwanci da Nabil. Ta kalle shi fuska a haɗe, ya ce, "Tashi mu tafi." Ta miƙe, ya gaba tana biye da shi har zuwa wurin mota. Ya kalle ta ya ce, "Shiga." Fiskan nan a haɗe ta ce, "In shiga ina?" Ya ce, "Shiga, za ki shiga ne ko sai na shigar da ke da kaina?" Kallon mutanen gurin ne da ta yi, hakan ya sa ta ƙara ɓata rai ta shiga fiska a haɗe. Shi ma ya shiga, ta da gilas ɗin motan ya mai da kallonsa kanta ya ce, "Ni abokin wasan ki ne?" Ta kalle shi ta ce, "Me kuma na maka? Me kika yi? Tambaya ta kike, me kika yi?" Ta turo baki ta ce, "To ni me ne? Ka faɗa min laifina." Ya sake ƙure ta da ido cikin takaici ya ce, "Kin san kina so ki ce min baki san me kika min ba, sannan ko kunya ma haka zaki fito gaban maza wani irin yanayi da ke ko mayafi babu, wai a dole ke kina da rama?" Nafi bata ma amsa ba, kawai sai ta sake baki da ta tuno tana kallon shi, ta ƙara da cewa, "Shi kuma wancan waye? Me haɗin ki da shi da zaki zauna da shi kina washe baki?" Nafi ta kalle shi ta ce, "Mun saba da shi ne kawai." "What? Kun saba? Me shi a gunki?" Nafi ta juya tare da yin ɗan ƙunƙuni. Ya ce, "Me kike cewa?" Kallon shi ta ce, "Jira na ake, na bar mutane." Zai yi magana ya ga ta buɗe ƙofar motar ɗin, kallo ya bi ta da shi a zuciya, ya ja motar ɗin ya gefe da guda. Dole haka ta dawo tana kallo, jikinta duk ya yi sanyi, idanunta suka ciko. Feri ta ce, "Kar ki damu." Haka ta fita, ya bar ta, ya ɗauki motar shi ya bar wurin. Idanunta sun ciko da ƙwalla. Feri ta matso tana murmushi ta ce, "Kar ki damu." Ganin yadda jikin Nafi ya sanyi ne ya sa Little ta ce, "Me ya miki?" Nafi ta yi murmushi ta ce, "Tambaya ta ya kawai yaushe za mu dawo, na ce masa yau ko gobe." Little ta taɓe baki ta ce, "A hakan ne kuwa, inda na ga yayi zuciyar na ɗauka ma laifi kika yi." Habibu ya dariya ya ce, "Kin san yayan nan naki fa, sai a hankali." Dariya kawai suka yi, suka koma suka ci gaba da hira, amma inda hiranta sama-sama ne. Daga nan suka yi sallama tare da tafiya da kayan Nafi, wadda gobe sai dai ta taho ita kaɗai. Shi kan Ashraf yana isa gida zuciyar shi bata yi sanyi ba, sai tunanin abin da kawai take kawai da yake, sannu yaya. Lallai kalmar nan ta yi bala'in bata masa rai. Ya cije leɓe tare da yin kwafa kawai, yarinyar nan shi za ta dizga. Da ƙarfi ya shige gida, ko mai gadi ma bai kalla ba. Ya fito ya rufe motarsa da ƙarfi ya ɓangaren sa kawai. A falo ya ga Anisa, tana ganin shi ta taso da sauri tana neman rungumar shi. Gocewa ya ce, "Saurara." Abin da ya faɗa kenan ya gaba. Kallon takaici ta bi shi da shi tana kallon yadda ya shige tura ƙofa da ƙarfi. Hakan ne ya tabbatar mata da lallai da matsala. Ta razana. Yana shiga ya cire ki ya wuce toilet. Ya jima yana sa ma kanshi ruwa, ya kwanta a wurin inda ya fito daure da tawul, ya dafa goshin shi. A shigo Anisa ta shigo cikin wani irin yanayi na kisa, ta zauna gefe ta ce, "Da mu je ka ci abinci." Juya mata baya ya ce, "Ba na son magana yanzu, ki bar ni in huta, bacci zan yi." Kallon sa ta ce, "Amma saurara." Wani uban kallo da ya watsa mata kenan, dole ta wuce. A gefe guda kuwa Nafisa take zaune bayan isha'i, tana bayan hostel, ita da Feri da Jibiya suna cin abinci. Wasa kawai take da cokalin nan, ta kasa kaiwa bakin ta. Feri ta kalle ta tace, "Ban ga laifin ki ba Fina, a gaskiya Ashraf ya haɗu ƙarshe na ƙarshe ma kuwa. A sannan rashin maganarsa da haɗa fuskansa yanayinsa ne haka." Na fita buga mata harara. Feri ta ce, "Sai dai ba wai ina nufin haɗuwarsa da kyawunsa ko kuma kuɗinsa su ne za su sa ya fi ƙarfinki ba. A'a, ina so ki fahimta, ya haɗu ta ko'ina." Ta yi shiru bata ƙarisa ba. Nafi jikinta a sanye ta ce, "Saboda mai?" Feri ta ce, "Sai kin yi da gaske, domin irin waɗannan suna buƙatar abu ne. In har ka nuna kana musu soyayya da yawa, to za ka sha wahala. Kina da kinki, ga gashi nan, ga gashi ke ma da kyau, ga class, yar taras da ke har da ƙiba kika yadda ya kamata. Ashraf ba zai miki wuyar samu ba." Na fita kalle ta sannan ta yi murmushin yaƙe ta ce, "Feri, ni ba yar gidan ba ce fa. Na daɗe ina so na sanar da ke hakan." Hararanta kawai Feri ta ce, "Na sani ai." Mamaki ne bayyana kan fuskar Nafi. Ta kalle ta tace, "Yaushe kuma ta yaya?"
Feri ta yi dariya ta ce, "Kin manta ne? Na san sunanki, na san da lokacin da muke junior kowa ya san ke ba Fulatana ce, kuma ke ma da kanki kin faɗa mana kin ce daga ƙaramar hukumar Gwaram kike." Na fita dariya ta ce, "Lallai haka ne Feri." Ta ce, "Ban san matsayinki a gidan ba, sai dai ina son san meye matsayinki. Kar ki bari wannan ya rage miki daraja. Ko ma menene, ko da yar aiki kike, kar ki bari hakan ya darajan ki ragu." Na fita kalli Jibiya ta ce, "Jibiya, lallai kam ki kiyaye yayan nan naki. Kwakwalwarki akwai abubuwa da dama, don haka sai kin yi aiki da plan." Suka yi dariya, sannan suka shiga hiran bikin Jibiya wadda za a yi in suka koma ba da jimawa ba. A ranar da ba su yi bacci ba, suka yi ta hiransu, daga ƙarshe suka gama, domin hiran ƙarshe ne a makaranta. Washe gari da safe suka shirya suka kama hanya. Ya Nabil ne ya zo ɗauke su. A hanya suna hira, dariya kawai suke, domin mutum ne mai tsananin barkwanci. Nafi kuwa suka fara ajiye ta suka yi sallama. Ganin gidan ne yasa Nabil ya kalli Feri bayan Nafi ta shige ciki ya ce, "Farida, dama a gidan marigayi Abbas Sale take?" Feri ta ce, "Ka san shi ne?" Nabil ya juyo ya ce, "Kin manta?" Ta kalle shi ta ce, "Me fa?" Ya harare ta ya ce, "Inda Dad ya yi aiki da kamfanin kenan." Ta mai kallon mamaki ta ce, "Haba, inda ya ajiye aiki bayan mai kamfanin ya rasu kake so ka ce mini?" Nabil ya ce, "Ƙwarai kuwa, bingo. Kin san ai da baba ne sakataren marigayin da ya fara, daga nan kuma har ya zama chief director." Jibiya ta ce, "Me yasa dan ya rasu ya ajiye aiki?" Nabil ya girgiza kai alamar bai sani ba, ya ce, "Kawai dai na san ya taɓa ce min mutumin aiki, mutumin kirki ne sosai, akwai mutunci." Sun yi mamakin jin hakan, sai dai da suka ga haka suka bar magana. A gefe guda kuwa Nafi ɓangaren Momi ta fara zuwa. Bayan sun gaisa ta mata murnan gama makaranta, ta ce ta je ta yi wanka, ta ci abinci, ta huta. Nan Nafi ta miƙe ta yi ɓangaren su. Little dai bata nan, dama ta san za ta same ta sakamakon jarabawar da suke tana makaranta. Wanka ta yi ta fito, ta aiko aka aiko abinci, in ji Momi. Ta yi dariya, ta shirya, ta yi sallah, ta ci abinci, ta kwanta kan gado. Ko minti 10 ba a yi ba bacci ya ɗauke ta. To alhamdulillah, a nan na kawo ƙarshen babi na biyu a cikin littafin, sai dai mu je zuwa a cikin littafi na uku. Wai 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 wai, babi na uku kai a cikin littafin don jin yadda za ta kasance, kuma babi na ƙarshe a cikin littafi na shida. Gaskiya labari yanzu kan ya ɗauke zafi. A ci gaba da labarinmu na littafin Zuciya kuwa, Ashraf kuwa daga lokacin yana shigowa gida yana ta tunani kawai, ya kasa samun Little a waya. Hakan ya sa ya ɓangaren su knocking ya yi, jin ba a amsa ba ne, hakan ya san Nafi ta dawo, dan bai ma san Nafi ta dawo ba. Kawai ya murɗa ƙofan ɗakin ya shiga. Tsayawa ya daga ƙofa ya zura mata ido, a hankali ya tako zuwa inda take a ɗakin ba tare da kallon fuskanta ba. Bacci take sosai, wani kwalliya duk da ba wani kwalliya ta yi ba. Ya kalli jikinta, riga ce kaɗai doguwa mai wani irin yanayi. Bacci take yi, sai dai rigan ta bi jikinta, hannu rigar ƙarami ne, ya mata kyau sosai, yar kanti ce. Girgiza kansa kawai ya yi tare da tambayar kansa, "Me kake kallo?" Juyawa ya yi kawai ya ga ta ɗan yi motsi, ya juyo ya kalle ta, sannan ya juya zai wuce. Hannunsa ya ji a riƙe, juyowa ya yi tare da haɗiyar wani uban yawo. Da fita ce, "Yaya?" Ta faɗi haka cikin muryar bacci. Kallon ta ya tare da dakewa ya ce, "Yaushe kika dawo?" Ta sake hannunsa sannan ta ce, "Ɗazu." Ya jinjina kai alamar to, sannan ya ƙara kallonta. Ta daure ta ce, "Me kake yi a nan?" "Little, Little nake nema. Ba ta nan." Abinda ta faɗa kenan, ta juya masa baya ta rufe ido. Ya kalle ta, "Is that all? Yau ma babu gaisuwa?" Ya ɗauka in ya fara tafiya za ta kula shi ne, amma sai ji shiru. Ya juya ya ga har yanzu bata juyo ba. Komawa kawai ya yi, ransa ɓace, da hannun da ƙarfi ya kama hannunta ya tada ita ya zaunar da ita. Kallonsa ta cikin tsananin tsoro ta ce, "Menene ya faru kuma?" Ya tsaya ya nuna ta da yatsa ya ce, "Wai ni kan tambaye ki man, ni wane ne?" Ta ce, "Ban gane ba." A zuciye da ɓacin ya ce, "Waye ne? Just amsa nake so." Ta ce, "Ya Ashraf mana a gare ni." Ya ce, "Okay, good. In har za ki kira ni da yaya, to ban isa ki gaida ni ba kenan ko kuma me?" Kallonsa ta yi sannan ta ɗan shagwaɓe fuska ta ce, "Yaya, baka ga bacci nake ba ne ka tashe ni?" What? Sannan ta ga kamar na ga kamar baka fiye son yawan gaisuwa da yawan magana ba ne. Na ga in na gaida kama ba koyaushe kake amsa mini ba, abin kuma yana ɓata mini rai. Wata irin dariya ya ce, "And so?" Ta ce, "Ni ma shi yasa ka gane nake wani irin yanayi, gaba ɗaya bana jin daɗi.
In na yi maka magana ka ƙi kula ni nan, shi yasa ka ga nake ƙoƙarin na daina gaisuwar. Kallon mamaki ya shiga ya mata, kanta a duƙe yake take magana. Ya dubi gefe guda a zuciya ya sake kama hannunta ya ɗago fuskanta, ita kuma ta yi saurin gocewa gaba ɗayan shi. Dama ya gama kashe mata jiki. Ya ƙara sa hannu ya ƙara matse mata hannu da sauri cikin gadon. Mamaki ya kama shi ce, "Wato gudu na ma kike?" Ya faɗi haka tare da haurawa gadon, ya zo ya kama ta, ta yi saurin ƙwacewa tare da yin rubda ciki. Babbakewa kawai ita da ƙarfi yake ƙoƙarin ɗago ta. Nan shi ma ya faɗa kan gadon, suka yi facing ɗin juna. Kallon juna suka shiga yi. Nafi ta daure ta ɗauke fuskanta, cikin wani irin murya ya ce, "Yaushe kika zama haka ne don Allah?" Ta kalle shi gabanta na faɗuwa ta ce, "Na zama mai kuma?" Hannunsa ya kai bakinta ya ce, "Fitsararriya mana." Hannunsa ta ture ta ce, "Ka tashi ka tafi." Bakinsa ta ji cikin nata gaba ɗaya, numfashinta sai da ya tsaya na wucin gadi. Shi kansa bai san me ya aikata ba, sai dai ya kasa dainawa ɗin abin da yake aikatawa. Nafi kuwa ta yi lif kamar wani yanayi, kamar menene, kamar an aike ta karɓo saƙo. Can ta farga da abin da suke aikatawa, ta ture shi iya ƙarfinta. Ashraf cikin takaici da haushin kanshi yake ji ya miƙe zaune. Nafi ta sauko daga gadon, har yanzu hannunta bai daina rawa ba, ta ce, "Ya mene haka dan Allah?" Jita ya ce, "Wannan ita ce kaɗai hanyar da zan bi domin na kashe wannan bakin kunya. Ki ci gaba da mini fitsara, ni kuma zan koya miki hankali." Da sauri ta gudu ta hanyar toilet yana ƙoƙarin kamo ta. Ya bi ta da kallo cikin takaicin abin da ya aikata ya miƙe. Shi kanshi ya san ta gama rena shi yanzu kam. Ya gama jama kanshi reni kenan. Ya gama jawa kanshi reni. Ko a nesa da suke gida ɗaya tun suna ƙanana ma bai taɓa sha'awarta ba har sai da suka yi aure. Ita kam toilet kawai ta tsaya tana wani irin yanayi, har yanzu jikinta ɓari yake yi. Yau kwanakinta 2 da dawowa. Little na zaune tana karatun jarabawa, ita kuma Nafi tana zaune tana ninninke underwears ɗinsu da ta wanke musu. Little ta kalli Nafi ta ce, "Fina, har yanzu baki ce komai ba." Nafi ta ce, "Na me kenan, sister?" Hararanta Little ta ce, "Alamin mana, kin san dai yana nan yana neman sanin lokacin da zaki dawo." Nafi ta ajiye ninkin da take ta ce, "Little, dan girman Allah ki haƙuri. Ni fa wallahi ko kaɗan bana son Alamin. Bana so ma ya san ya ce na yaudare shi ne, shi yasa kika ga in nake baya baya da shi." Little ta mai da hankalinta kan Nafi ta ce, "I know that, sai dai kuma in har kika ce haka, to da zaki soyayya da waye? Kina gani hakan din zai yiwu ne? Wa kike so?" Nafi ta mata kallo alamar tambaya. Little ta gyara zama sannan ta ce, "Tun da kika zo garin nan wa kika gani na kula? Samari da yawa na min zancen suna matuƙar son ki, sai dai ganin yadda kike fuska ne yasa kowa yake shakkar miki magana. Sai yaushe ne zaki saki zuciyarki ki samu wadda mai son ki saboda Allah?" Nafi kuma a ranta ta ce, "Little, ba za ki gane ba ne." Amma a fili ta ce, "Little, ni fa soyayya ce ba ta gabana." Hararanta kawai ta yi ta ce, "To shikenan, akwai wanda kike so ne?" Da sauri Nafi ta miƙe, bata ma kula ba, bata ma kula da ƙarfin da ya maƙale a rigar material ɗin nan a jikinta ba. Kallonta kawai Little ta yi, ta yi hanyar waje tare da cewar, "Lallai kam na kula yau tambaya mara amsa kike neman yi." Waje kawai ta nufa da sauri ta yi ajiyar zuciya. Daga nesa ta hango shi a motar shi ya fakin. Ta ɗan ƙura masa ido tana ɗan hararen gun ɗin ta ce, "Duk laifinka ne har ka sa Little tana neman tsiye ni." Tafiya ta fara yi, shi ma tafiya cikin salon nan. Shi kuma yana fitowa daga mota ya tsaya kallon ta. Tun ran da abin nan ya faru bai ƙara sata a idanunsa ba, sai dai ji kawai yake kamar ya yi wata ɗaya bai ganta ba. Ɓangaren size ɗin sannan kuma ba zai yiwu ba. Gefe kuma ya bari ya neme ta da kuma tsoron kar ta rena shi. Ganin yadda yake kallon ta ne yasa ta ƙara canza tafiya tare da ɗauke kai daga gunsa. Shi ma sai ya jinginu da jikin mota, murmushi kawai ya ita ma ta yi a ranta ta ci gaba da tafiya. Sai da ta zo kusa da shi ta kalle shi ta ce, "Ina wuni?" Bai amsa ba, sai kawai sai kallon ta yake ta ƙari sogun da yake sosai, sannan ta haɗa rai ta ce, "Ba shi kenan ba? Ka ce ba na son gaishe ka, gashi na ai shi yasa ba na son gaishe ka, sai mutum ya amsa ya gaishe ka ka ki amsawa." Ganin ba shi da niyyar ba ta amsa ne yasa haushi ya kama ta, ta juya za ta yi hanyar kicin. Hannu ya sa ya riƙe ta gam ya dawo da ita gaban shi. Ta ƙara ɓata rai ta ce, "Hannuna." Bai sake ta ba, ya ƙara matso da kansa sai kunnenta, jikinsa na taɓa nata. Kallon ta kawai yake, gabanta ne na faɗuwa ganin a waje suke. Ji ta ya sa hannu a ƙugunta, tsoro ya kama ta. A hankali ta ce, "Yaya, me kake ne haka?" Bai tanka mata ba.
Ya ƙara matse ta jikinsa ya ce, "A waje muke fa, yaya, ka kula, a waje muke fa, me yasa kake hakan?" Dagowa ya miƙa mata brassiere ya ce, "Baki kunyar mutane, size ɗinki zaki nuna." Idanu ta zaro cikin tsananin kunya, ta wabce ta ɓoye cikin rigarta. Da sauri ta juya cikin tafiya tana sauri, shi kuma sai dariya yake yi. Nafi ta shiga ta jefa ma brassiere nan akan gado tare da kwanciya ita ma da ƙarfi, ta hau birgima kamar ƙaramar yarinya. Little ta kalle ta, ta yi dariya ta ce, "Me ya faru kuma?" Ta juya ta ce, "Ba shi kenan ba, na gama ne kuma." Little ta ce, "Me ne wai?" Na fita girgiza kai sannan ta ɗan haɗa rai ta ce, "Little, baki gani ba ne? Brassiere na ya makale a jikina sanda na fita." Ta yi dariya ta ce, "Haba, garin yaya?" Na fita ta kalle ta yi ta tagumi ta ce, "Shi kenan mana ne kuma." Kallon ta ta ce tare da gimtsa dariyar ta ce, "To me ne? Ai abin wannan ba abin kunya ba ne don wani ya ganki shine." Ta haɗa rai tare da cewar, "Ba abin kunya ba kamar yaya? Na shiga uku." Little ta yi dariya ta ce, "To menene? Kowa ya san kin kai ki saka ai, kuma an san hakan, kawai da sanin ki ba za ki fita da shi ba." Na fita kwanta tare da rufe kanta na bargo tana dariya. Wayar Little ta yi kara, ta ɗaga ba tare da ta ce wani abu ba, ta manna a kunne ta ce, "To yaya." Tana kashewa ta kalli Nafi ta ce, "To yaya dai ya ce ki amso masa abincinsa ki kai mai." Ido ta zaro ta ce, "Ni kuma? Don girman Allah me yasa ke min haka ne? Ina matarsa?" Little ta ce, "Shikenan, in kika je sai ki masa wannan tambaya." Gyara kwanciya ta yi ta ce, "Ya ce ki kai mai, in ba za ki je ban faɗa mai ba za ki kai ba." Na fita kalle ta ta ce, "Ki ce mishi bacci nake." Little ta ce, "Babu ruwana." Ta fi minti 15 a kwance ban kamar ba za ta tashi ba, ta miƙe ta fita. Rantan nan a haɗe ta yi waje. Little ta bi ta da kallo tare da dariya. Na kicin ta nufa ta amso abincinsa, sannan ta bi hanyar ɓangarensa. Bayan ta kwankwasa ya zo ya buɗe tare da koma cikin. Nafi dai tana shiga ta ajiye kan dining, ta juya da niyyar tafiya, zai ta yi an ce, "Ki zo nan." Cak ta tsaya, bata je ba kuma bata tafi ba. Ashraf da yake zaune yake kallon ta ya ce, "Ba da ke nake magana ba ne kam?" Bata amsa ba. Yace, "Ke Nafisa." Juyowa ta ce, "Na kasa tantancewa ko da ni kake ko ba da ni ba, wannan dalili yasa na tsaya." Wani murmushi na yaƙe ya ce, "Da alama fa mu 10 ne a falon nan." Ta kalli falon sannan ta ce, "Na sani ne ko matarka tana kusa?" Kallon mamaki ya mata ya ce, "Matar matata? Matar tawa nake magana da ita." Fiska ta ɗaure ta mauta ce, "To ni ma ko ai ba suna na haka ba." Ta juya ji ta ya ce, "Nafisa, baki ji na ce ki zo ba ne?" Kallonsa ta yi bata ce komai ba, ce ta ce, "Au, yanzu ma da brassiere kika fito?" Da sauri ta shiga duba kayan ta, yi murmushi, ganin babu komai ne yasa na fita shagwabe fuska ta ce, "Haba yaya, haba yaya." Miƙewa ya zo gun da take sannan ya sa hannu ya riƙe haɓar ta ya ce, "Na hana ki ki riƙa mini fitsara, koren nan baki daddara ba ne." Ta ce, "To yanzu kuma me na yi maka na fitsara?" Ce, "In kika canza kika yi haka daki wahala, kin canza fa gaba ɗaya, me ne kam?" Ta kwaɓe fuska ta ce, "Ni ba wani canjawa da ne." Hannunta ya kama ya ja ta zuwa dining, ya nuna mata kujeran da ke kallonsa, ce, "Zauna." Kallonsa ta ce, "In zauna na yi mai anan? Na shiga uku. In ma abinci ne ni fa na riga na cinawa." Dariya ta ga yana yi ya ce, "Oho, abinda nake so kenan, so kike na ce mu ci abinci tare da ke ko? To ba zan faɗa ba." Zaro ido ta yi da mamaki ta ce, "Yaushe na ce haka? Dan Allah kar ka fassara ni haka." Ashraf ya zaunar da ita sannan ya koma ya zauna. Kallonta ya ce, "Ki zauna ki jira ni anan na ci abinci." Ta ce, "A kan me?" Ya ce, "Haka kawai." Wani dariya ta yi ta ce, "Wannan kuma ai bana jin yana daga cikin aikina." Ta faɗi haka tare da neman miƙewa ce, "Zauna." Kallonsa ta yi fuska a haɗe ce, "Ba da ke nake magana ba ne." Zama ta yi ta juya kai gefe ɗaya ce, "Zuba mini abinci." Ta ce, "Me fa?" Da ido ya mata alama da abincin da yake so. Ta ce, "Yaya, ni kam me na maka ne yau ɗin nan?" Zura mata ido ya ce, "Ban san ni kaina me kika yi mini ba, sai dai kawai na ga ina so na san me kika yi min ɗin." Leɓɓanta ta ɗan ciza sannan ta ja plate ɗin nan ta fara zuba abincin nan, sai da ta kusa cikawa ya kalle ta ce, "Me ne kike haka?" Gaban shi ta tura mai sannan ta miƙe ta fara tafiya. Miƙewa da sauri ya jawo ta tare da sa ta a bango. Kallon shi ta yi ido sun fara ja ya ce, "Wai Nafisa, me yake damun ki ne?" Ta ce, "Na kasa fahimtar dalilin sanin abubuwan nan da har yanzu na kasa ganewa. You take me as a joke. Me ne matsala?" Idanunta ya kalla cikin wani irin yanayi, zuciyar shi na raya masa wani abu, ya daure ya ce, "Wasa? Ta ya zaki fassara shi a haka?" Kada dai ku manta muna nan a cikin littafin Zuciya, littafi na shida kuma babi na uku, babi na ƙarshe, inda yanzu kuma shafin ƙarshe ma za mu shiga a labarin ɗin. Lallai labarin nan ya rikice da yawa, ya haɗa zafi da yawa, sai dai in ce mun je zuwa kawai.
Nan take ta tura hannunsa daga jikin shi, bata ce masa komai ba, ta juya za ta tafi. Ai bai san lokacin da ya wani mugun tsalle ya daka ya rungume ta ba, tamkar ɗaukewan wutar lantarki haka ta tsaya. Cikin wata irin muryan da bata taɓa tsammanin tana da shi ba, shi ma haka ta ji ya ce, "Ni kaina ban san me nake yi ba." Shiru ta sai da jikinta duk ya gama mutuwa. Ya ci gaba ya ce, "Shi yasa nake so ki ci gaba da zama a inda nake sai lokacin da na gama abin da nake tukunna." Shiru ta yi, hakan yasa ta juyo ta ce, "Shikenan." Kallonsa ta ce, "Na zauna a kusa da kai kamar yaya?" Ya juya ya ce, "Kamar yadda kika ji na kira ki yanzu." Hannunsa ta ɗan zare daga jikin shi ta ce, "After that?" Kallonta ya ce, "After that, then what?" Ya shafa kansa ya ce, "To ban fara wannan tunanin ba tukunna." Murmushi ta ce, "I'm sorry." Kallonta ya ce, "For what?" Ta ce, "Ba zan iya abin da ka ce ba." "Me yasa? A koda yaushe zuciyarka ita kaɗai ce mai amfani a gunka. Me yasa baka tunani akan zuciyata?" Ya kalle ta ya ce, "Me kike nufi?" Ta girgiza kai ta ce, "Ka dinga ajiye matarka kusa da kai, ba ni ba. Ni ma daga yanzu zan fitar da wadda nake so na yi aure." Tana kaiwa nan ta yi waje. Kallo ya bi ta da shi, sannan ya rintsa ido ya buɗe tare da naushin iska ya ce, "Ashraf, me yake damun ka ne? Me yasa lokacin da duk ka shirya abu daidai da kai sai ka kasa?" Wata iska ya furzar daga bakin shi. Nafi kam dai tana hayewa kawai tana ɓoye hawayen da suke sai da suka zubo. Tafiya take yi, bata kula da Asim ba wadda suke zaune suke hira. Yana ganin ta ya miƙe tare da shan gaban ta ya ce, "To yar iska karuwa." Kallon da ta yi masa da jajayen idanu ne yasa dariya ya ce, "Au, har kwarton naki ya fara ɓata miki rai ne ko? To ki dawo gona mana, ni fa zan kula da ke sosai." Hararan su ta da ta kai sai ta ce, "Ai na fi ƙarfin karuwa. Idan kuma zan yi karuwanci to kai baka kai ne da kai ba, kayi kankanta." Tana kaiwa nan ta gaba. Asim ya kai kololuwa gun ɓacin rai, ya jiyo da niyyar zaginta sai ya ga wayan huciye ya ce, "Lallai za a yi gawarwaki ba kaɗan ba a gidan nan ne ko ɗan Hamza." Na ce Haka zalika nake cewa godiya gare ku masoya har kullum dai. Bani da bakin da zan gode muku sai dai in ce ina muku fatan alkhairi. A gefe guda kuwa na kam a falo ta zauna ta dafa kanta, ita kaɗai take jin me take ji. Allah ya yaye mata wannan abin da ta taɓa ganin yanayin nan ba, ba ta jin akwai riba a ciki. Wannan ne kawai da yake damunta. Ta san dai lallai ita kaɗai take hauka. Kwanciya kawai ta yi, bacci ya ɗauke ta a nan kan kujera. La'asar ta tashi ta shiga ta ga Little bacci take. Nan fa ta yi sallah, sannan ta tashe ta ita ma ta yi sallah. Kicin ta nufa ta ƙara samun fasaha akan girki. Karfe 6 ta fito ta je, bayan sun yi magariba ne aka fito ana sallama da ita. Mamaki ya kama ta, ta tsare Little, ta tsare ta da ido ta ce, "Ba Al'amin ba ne? Allah dan shi bai ma san kin dawo ba." Na fita ce, "To waye?" Little ta yi murmushi ta ce, "Ki shirya sai ki duba mana." Hararar ta kawai na fita ta ce, "Wai wani irin shiri kuma? Ban san waye ba sai kawai na hau kwalliya sai ka ce dama mai neman saurayi." Little ta yi dariya ta ce, "To ko ma dai mai ce, ai duk budurwa ne ma take sai ta samu tsayayye." Na fita yi dariya tare da taɓe baki, ta zari mayafi ta yi gaba. Little na tsokananta. Waje kawai ta nufa, motar da ta gani a gun ne ya hakan ya sa ta tsaya daga nesa tana tunanin ƙarisawa. Fitowa ya tare da zama a saman motar ya ce, "Mahaifina, ko sai na zo da kaina ne?" Jin muryar Nabil ne yasa ta yi murmushi ta ƙarisa. Kallonsa ta yi cike da zolaya ta ce, "Da alama rashina ne yasa ya hana ka sukuni." Ya dafi kai ya ce, "Fina, taɓa ma ki ji inda nake jin zazzaɓi ba kaɗan ba saboda missing ɗinki." Dariya ta ce, "Ya Nabil." "Yaya? Na yi mamakin ganin ka a daren nan." Ya kalli agogo ya ce, "Sallar isha'i ne kuma isha'in ma shine kike ce dare yanzu ta yi." Murmushi kawai ta sannan ta ce, "Ina aminiyata?" "Tana gida. Ni ma wucewa na zo na ce bari na tsaya mu gaisa, shine kawai ya kawo ni nan." Murmushi kawai ta ce, "Ai kam lallai na gode." Ya kalli gidan ya ce, "Dama wai a gidan marigayi Abbas kike?" Kallon mamaki ta yi mai ta ce, "Ka san shi ne?" Dariya ya ce, "Ina kuwa, mutumin da ya rasu kafin mu yi wayo." Ta ce, "To dan?" Ya ce, "A kamfaninsa dai daɗi na ya aiki." Cike da mamaki ta ce, "Haba." Ya ɗaga mata kai sannan ya ce, "Amma tun bayan rasuwar shi shi ma daɗi ya ajiye aiki." Nafi ta ce, "To me yasa haka?" Iska ya ɗan tara a bakinsa sannan ya ce, "Ban san dalili ba." Kallo ta tsare shi da shi ta ce, "Ka ce wallahi baka sani ba." Murmushi ya ce, "Menene matsayinki a gidan?" Ta kalli gidan ta ce, "Ni ma kaina ban san matsayina ba, gani nan dai kawai." Dariya ya ce, "Ban gane ba." Ta ce, "Da gaske nake maka, ban san matsayina a gidan nan ba." Kallon mamaki ya mata ya ce, "To ki yi a hankali da irin wannan gida. Maganar gaskiya, matsalan da ke cikin gidan nan da sharri yawa gare shi, don mutuwan Abbas ɗin ma Bakinsa ya gumtse ne jin yana shirin yin ɓaramɓarama. Nafi ta kalle shi fuska a ɗauke da mamaki ta ce, "Menene, akwai sa hannu kenan a ciki?" Juyar da kai ya ce, "Yaushe zaki zo gida?" Ta ce, "Ya Nabil." Kallon gate ɗin yayi, wani ne can ya fito da mota. Nafi ta kalli gun motar Ashraf sai idanunta ta kai kan Nabil ta ce, "Ya Nabil, don Allah me ka sani?" Kifta ido ya ce, "Ba zan faɗa miki a nan ba." Haɗa rai ta ce, "Akan me kenan?" Zai yi magana ya ga an dalle su da fitilar mota wadda sai da na fita juya. Na tabbata ta tabbata so yake ya ga suwaye, shi yasa ta juya ta mai da kanta gun Nabil. Ashraf kan wanda sai da suka su da Anisa suka fito ya sai da mota ba tare da ya kashe fitilar ba. Anisa ta kalle shi ya haɗa rai tare da kafe Nafi da ido, mamaki ya kama ta. Nabil kallon Nafi ya ce, "Fina, da alama ke yake jira. Kar na ja miki faɗa ba, bari na tafi." Da sauri ta ce, "A'a, taimaka mini, kar ka tafi don Allah, please." Ya ce, "Baki tsoro?" Kallonsa ta yi fuska ɗauke da murmushi ta ce, "Don Allah mu shiga motar ka mu yi magana, please. Sannan ba na jin zan barka ka tafi baka ƙarisa mini labarin ɗazu ba." Kallon ta yi da mamaki inda ta shagwabe fuska ta ce, "Please." Ya sauka ya zagaya ya buɗe mata mota ta shiga, shi ma ya zagaya ba tare da ya tada mota ba. Anisa ta kalli Ashraf, "Wai me kuke a nan ne?" Bai ma san tana yi ba, da wani irin abu da ya taso masa ganin sun hau kan titi, aiko shi ma sai ta da mota da gudu ya sha gabansu. Kiris motocin nan su bugi juna. Na Fide da Anisa duk sun rintsa ido ne, kowa na tsoron abin da zai faru. Shi kam Nabil ya tsorata nan, dama ita ne ta sa shi ya tada mota su fita. A zuciya ya kashe motan ya fito, ko ƙofa bai rufe bai zo ƙofar da take ya buɗe da ƙarfinsa. Nan take ɗagowa ta yi cikin tsoro tana kallon idanunsa da suka kaɗa suka ja, huci kawai yake. Hannu ya sa ya fisge ta da ƙarfi. A nesa na ganin haka ya sa ta fito tare da shan gabansu ta ce, "Ya Ashraf, me kake haka? Ina zaka bayan ka san unguwa za mu?" Kallon ta ya cikin idanunsa da suka yi ja, bai ba ta amsa ba, kawai ya zagaya gefe ya sa Nafi bayan mota ya shiga ba tare da ya kalli Anisa ba, ya riba sannan ya juya da motar ransa a ɓace. Nabil kam wannan abin ne ya ɗaure mai kai, shi ma kallon hankalinsa ya tashi ya ja mota ya gaba, wadda ya bar Anisa a gun tamkar gunki. Ta daɗe kafin ta koma gida. Gun Umma ta nufa inda Asim yana nan, ta zayyana musu abin da ke faruwa, ta fashe da wani irin kuka. Umma ta miƙe ta ce, "Dole ne mu san abin yi, Asim, dole ne kam. Ni na gaji da wulakancin wannan mara dan marasa tarbiyya." Asim a zuciya ya ɓangaren mahaifinsa. Shi kan Ashraf gudu kawai yake. Na fi shiru ta yi bayan har sun isa inda za su isa ne. Yanzu tsoron abin da yake shirin yi take yi, gashi sai gudu yake ga dare, addu'a take yi a ranta. Can ƙarshen titin Na'ibawa ya je fakin da su a wannan flyover ɗin, sannan ya yi fakin ya fito ya buɗe ƙofar. Ta kalle shi cike da tsoro. "Fito." Abin da ya faɗa mata kenan. Ta danne tsoron sannan ta ce, "Na fito ne mai kuma menene? Tambaya ta kike yi?" Ta murguɗa baki ta ce, "Haka kawai sai ka jawo ni ka kawo ni nan ban san ina ne ba, sannan ka ce in fito. In fito in yi me?" Kallon mamaki ya mata, ya saurin kallon gefe, shiga kusa da ita ya saura da sauri ta matsa tare da harɗe hannayenta ta mai da kallon ta gefe. "Waye wancan ɗin?" Ta ce, "Wa kenan? Tambaya ma kike? Waye wadda yake nan? Waye na ganku a mota kun zo a daren nan?" Ta turo baki ta ce, "Wani ne." Ya ce, "Wani wa? Baki da hankali ne? Baki san mutum ba kawai zaki shiga motarsa, in ya lalata ki fa?" Dariya ta nemi ƙwace mata, ta gimtse ta ce, "To menene a ciki tunda dai yana so na? Ai tunda yana so na dan na bashi kaina ba wani abu. Baki da hankali ko?" Ya faɗi haka ran shi a ɓace. Ta kalle shi ta ce, "Ni so nake ma na aure shi dan na gaji da zama. Tunda yana so na, ni ma ina son shi. Waye gaya miki haka?" Shi kansa bai san lokacin da ya faɗi haka ba. "Na gaji." Kallonsa ta yi fuska da alamar tambaya, ya juya sannan ya ce, "In kika kuskura na ƙara ganin ki da wani namiji, wallahi ranki zai ɓaci, balle har ki samu har ki masa dariya ko ki shiga mota." Ta ce, "Akan me?" Ya ce, "Tambaya kike? So kike wani abu ya same ki a ce ni ne?" Haushi ne ya kama ta, ba haka ta so ta ji ba. Tambaya ta ma kike akan me kenan? Haushi ne ya kama ta, ba haka ta so ji ba. Ta ce, "To ni ba zan iya rabuwa da shi ba, ina son shi." Hannu ya sa ya riƙe kafaɗarta da ƙarfi ta juyo sai ya ce, "Ni kike faɗawa haka?" Baki ta turo bata ce komai ba, kallon ta kawai yayi, ba bata aune ba sai ta ji kawai bakinsa cikin nata.
Nan ta fara ƙoƙarin ƙwace kanta, sai dai ya riƙe ta tun tana ƙoƙarin ƙwacewa har ta yi la'asar ta ƙyale. Wani saƙo ne da suke isar ma junansu daga idanu, baki, sassan jiki, body contact, haka dai su kaɗai suka san ma'anar abin. Sun daɗe sosai a hannun sannan ya ƙyale ta. Idanunsu a limshe suka buɗe a hankali, idanunta sun ciko da wani irin yanayi. Cikin sanyin murya ta ce, "Yaya, me yasa kake mini haka don girman Allah?" Jawo ta yi jikinsa ya rungume ta ya ce, "Nafisa, ni kaina ban san me yasa nake yin hakan ba." Ta ce, "Ba so na kake ba, me yasa kake mini hakan to?" Ya ƙara rungumar ta ce, "Na rasa me yake damuna, ban san abin da ke damuna ba ne kaina." Ta ɗago daga jikin shi ta ce, "Ka sake ni, kar ka ƙara taɓa ni sai ka san abin da ke damunka." Kallon mamaki ya mata ya ce, "Ke halaliya na ne, ba wai haramun na ba." Wani murmushin takaici ta ce, "Halal tun yaushe? Since tun yaushe na zama halaliyarka? Ban sani ba." Ta rufe ido sannan ta buɗe ta ce, "Halal, halal ɗin da babu wanda ya san da shi, halal ɗin da ni da kai kaɗai muka san da shi, halal ɗin da kake tsoron kar mutane su sani, halal ɗin da Allah ya haramta kake tsoron mutane, halal ɗin da kai kanka baka tabbatar da ya tabbata halal ɗin ba." Kanta yayi ƙasa da kalamanta sun sa jikin shi yayi sanyi. Ta sake yin murmushin takaici ta ce, "Ko ma me ke damun ka ni, kar ka ƙara taɓa ni sai lokacin da ka tabbatar. Idan na yarda da hakan, ka yarda da hakan, shikenan." Tana kaiwa nan ta juyar da kanta gefe ta share hawayen da ke zubo mata. Janye jiki kawai ta buɗe mota ta kafin ta fita. Shi yayi waje yayi mazauninsa. A hankali ta da motar suka yi gaba, yana kallon ta ta madubi jefi jefi tana share hawaye. Ya sani sarai shine silar kukanta. Me yasa yake zama dalilin zubar hawayenta? Why, why, why did he always cause her to faint? Ji yayi kawai gaba ɗaya jikin shi yayi sanyi kamar ya jawo ta jikin shi. Ya kalle ta, baya so ko kaɗan ya ga kukanta, har zuciyan shi abin yana damun shi ba kaɗan kaɗan ba. Allah sarki. Da ni ma kaina ɗan Hamza ban san ma me zan ce ba. Don haka nake cewa duka duka a nan na kawo ƙarshen littafin nan, littafi na shida. Sai dai a yi mini uzuri, mu haɗu a littafi na bakwai ɗin don jin yadda za ta kasance, wadda shi ma tare suke da ɗan uwan shi na shidan. Ku dai ku nema kawai ku sha labari daga taskar ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe.